Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wasu muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine son kan da aka nuna tare da nuna wariya da ɓangaranci ga 'yan arewacin Najeriya. The Development Bank of Nigeria ya yi ƙoƙarin ba da wasu kuɗaɗe domin tallafawa 'yan Najeriya masu ƙaramin ƙarfi domin farfaɗo da su da ciyar da su gaba, amma abin mamaki sai aka nuna wa 'yan arewa su ba mutane ba ne, 'yan kudu su ne mutane. Abin haushi ma aka nuna son kan warewa jihar Lagos kaso mafi tsoka a cikin waɗannan kuɗaɗen. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine batun suka da ake da kace na ce game da shigar malamai siyasa. A kwana-kwanan nan wani mutum ya yi rubutu da sunan cewa shi wani lauya ne mai suna wato Barista Abbas menene, a yayi rubutu yana ƙalubalantar Sheikh Asadus Sunnah ko yana neman Sheikh Asadus Sunnah da Mahdi Shehu a neme su a gurfanar da su game da magana da suke akan siyasa, a ce wasa wai za su janyo hatsaniya. Duk wannan abin da yake faɗi bai taɓa kai ƙarar mawaƙa da suke waƙa suna goyon bayan wani ɓangare ba, suna sukar wani ɓangare. Duk 'yan siyasa da ke shiga gidajen rediyo su zazzagi wanda za su zaga, su ci mutunci wanda za su ci mutunci, su tallata wanda suke so, bai taɓa kai ƙarar wani ba sai malaman addini. A zatansa malaman addini ba shi da 'yancin ya magana a matsayinsa na ɗan ƙasa, ko kuma malamin addini ba shi da 'yancin ya haska al'ummarsa wanda ya kamata a ce sun zaɓa. Waye wannan mutumin? Ya jingina kansa da cewa shi wani barista ne a ina? A Gombe.
Za mu rufe wannan khutuba da wani tsokaci dangane da wata mas'ala da ta taso, wanda wannan mas'alar mas'ala ce wanda masana dama sun yi ta hasashe da tunanin cewa akwai yiwuwar irin wannan abin ya faru. Rahoto ne BBC ta fitar dangane da wato wani banki da ake kiransa Development Bank of Nigeria, wato bankin da ke haɓaka da kuma tallafawa ƙanana da matsakaita da manya-manyan masana'antu a Najeriya. Wanda wannan bankin ba na kowa ba ne, na gwamnatin tarayya ne, kuma aikinsa shine ba da kuɗaɗe aro ko bashi ko rance don mutum ya haɓaka harkarsa ko ya haɓaka kamfaninsa ko masana'antarsa, ko mai ƙanƙantar masana'antar, ko da wulbaro ne, kana da haƙƙi a baka wannan tallafi domin ka haɓaka wannan harka ta kasuwancinka idan ka cika ƙa'idoji da abin da ainihin wato ake buƙata. To, a cikin satin nan sai BBC ta yi kariyin wani rahoto cewa Sanata Ali Ndume, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya da imani, ya miƙe a majalisar tarayya ya kawo motion akan cewa wannan bankin gwamnati ta ɗauki kuɗi naira biliyan 500 ko 470 da wani abu akan cewa a tallafa wa 'yan ƙasa masana'antu waɗanda za su ci gaba da harkokinsu. To amma zuwa yanzu wannan kuɗi an rabar da su, amma abin takaici da ban mamaki jama'a, kaso 47 na wannan kuɗin gaba ɗayansu a jihar Lagos aka ba da su. Kaso 40, ma'ana kusan biliyan 230 da wani abu ko da 40 da wani abu. Wannan kuɗin a can aka rabar da su. North East nan da muke nan, North East, wanda wannan jihar tamu ta Gombe tana cikin jihohin North East. Kwata-kwata abin da aka bamu a wannan kuɗin ɗigo ɗaya ne a cikin 100, ma'ana kaso 1 a cikin 100 na wannan kuɗin. Abin da aka kawo nan kenan. Gaba ɗaya kuma jihohin arewa guda 19 gaba ɗayansu abin da aka ba su na wannan kuɗin bai kai 1 bisa 4 na abin da aka ba wa iya jihar Lagos ba. Idan mun zo kullum muna magana irin wannan, wasu sai su dinga ganin mun matsa wasu mutane. Ba abin matsawa a ciki, haƙƙinmu muke nema, kuma mu 'yan Najeriya ne. Ba daidai ba ne mu dinga jan baki muna shiru akan ire-iren waɗannan matsalolin da ake dirmike mutanenmu.
To akwai wani rubutu da wani masanin tattalin arziki ya yi, wanda wannan rubutun ya burge ni, domin kafin wannan abin ya faru, wallahi ya wannan rubutun bai san wannan abin zai faru ba, amma sai gashi abin da ya rubuta ɗin ƙarshenta shine abin da yanzu ya zo yake faruwa. Cewa mu 'yan Najeriya, musamman musulman Arewa, muna da haƙƙi da mu amfana da ire-iren waɗannan abubuwa da ake yi, amma abin takaici shine akwai matsaloli da yawa da suke hana mu amfana da waɗannan abubuwa. Wasu abubuwan ma yanzu ne muke sanin su, da an jima shekara da shekaru wallahi ba mu da masaniya a kansu sai yanzu. Ya yi rubutu yake cewa bankunan gwamnati da manufar kafa su ko buɗe su. Ya ce akwai bankuna na gwamnati wanda aka kafa su don su tallafa da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa na 'yan Najeriya kamar haka. Na farko akwai Nigerian Bank of Industry, wato banki domin kamfuna masu ƙere-ƙere, wato kamfanin da yake ƙere-ƙere. Yanzu idan kana ƙera garma ko kana ƙera fatanya ko wani abu makaman, duk dai kamfani mai ƙere-ƙere, to wannan kana da haƙƙi ka je ka nemi bashi a wannan kamfanin kuma a baka, a wannan bankin kuma a baka, saboda kai ɗan Najeriya ne. Ina mutanenmu suke amfana da irin wannan? Na biyu akwai Development Bank of Nigeria, shine wanda yanzu muke magana. Shi wannan bankin banki ne domin tallafi ga duk wani da Allah ya yi wa baiwa ɗan Najeriya, wanda in an tallafa masa zai amfanar da kansa kuma ya amfanar da tattalin arzikin ƙasar Najeriya, ƙasarsa. Shi ne wannan kuɗi biliyan 480 da wani abu ko da 70 da wani abu da aka bayar a raba su daidai wa daida ga 'yan ƙasa. Kuma Sanata Ali Ndume da ya tashi ya ce wannan abin fa ba zargi ba ne, an tabbatar da an yi dirmiƙyar, an yi rashin adalci wajen raba wannan kuɗin, an yi dirmiƙyar, an yi rashin adalci wajen raba su. Ya ce babu maganan zargi a ciki. Kuma ya ce ƙa'ida shine irin wannan tallafin akan dubi ɓangaren da suka fi fama da talauci, su ya kamata su fi amfana. Yanzu don Allah jama'a, da jihar Kano da jihar Lagos, wacce jiha ne tafi ƙarfin tattalin arziki da mawadata a cikinta? Lagos. Ya kamata irin Kano ne ya kamata a raba masa da sauran jihohin da suke kusa da ita wannan kuɗin, amma sai aka ɗebi kusan kaso 40, biliyan 200 da wani abu a iya jihar Lagos. Yau inda a ce kai muƙaddara ko da kudanci aka raba wannan kuɗin, arewaci aka raba wa sauran, wallahi an zalunce mu. Amma a hakan su aka raba wa iya su aka raba wannan kuɗin, amma mu aka hana mu. Wannan shine banki na biyu. Banki na uku akwai Mortgage Bank of Nigeria, wato banki domin sauwaƙa wa 'yan Najeriya a wajen mallakar muhalli. Za ka je ka yi rijista da su, kana matsayin ma'aikaci ko wani a makamancin haka, gwamnati za ta baka gida ka dinga biya a hankali. Nawa ne suke amfana da wannan abun? Wacce wahala al'ummar mu take sha kafin su samu wannan abun? Wannan irin biye-biye, wannan irin cin hanci da rashawa, wannan irin turmike su ake da karɓar kuɗaɗensu saboda suna so a yi approving musu su samu wannan abun. Yanzu ga kuɗin COVID-19 nan, idan ka je ka ji yadda aka raba kuɗin, wallahi in kana da imani da ƙaunar mutanenka da musulmai ƴan uwanka, sai ka yi kuka da idanunka, saboda an zalunce mu. Kuma da aka ba tahi rabon sai aka yi wani rabo na mugunta, maimakon a nemi masana dattawa waɗanda suka san me suke, wanda za su kira masu hankali, masu nutsuwa, wanda suka iya sana'a da juyawa don su amfanar da kansu, kawai sai a tare ka a bakin titi, an ganka wani shawaragi, an san in an baka kuɗin ma kasiya za ka je ka saya da haiju, ba za ka yi wa kanka abin kanka ba, wallahi sai a baka kuɗin saboda tsabar mugunta irin ta mutanenmu. Abin da aka dinga yi mana kenan. Kawa sarakuna, a samu mutanen gari wanda suke da mutunci. Akwai Nigerian Bank of Agriculture, wato banki domin tallafa wa manoma da abubuwan da suka shafi harkar noma a ƙasa. Wannan ba sai an gaya mutane irin abin da ya faru ba, wanda wannan gwamnatin ta yi ƙoƙari ta yi wannan abun, amma abin takaici shine ba a yi abin yadda ya kamata ba. Shi yasa Sanata Ali Ndume da aka tambaye shi cewa laifin su waye wannan, yace na farko akwai laifin su banki da aka ba su wannan abin aka ce su raba shi kuma su yi adalci wajen rabarwa. Na biyu akwai gwamnatin da ta ba da wannan abin ta ce a yi, bata bibi yadda aka gabatar da abin ba.
Gwamnatin masu gaskiya ne, in ta baku sai ta bar ku sai duk abin da kuka ga dama ku je ku yi, su dai sun bayar. Ba a yin haka a ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya in kai mara haka, wallahi kai ma sai ya biyo kanka ya yanka ka in kai wasa wallahi. Kai da ka bashin wallahi sai ya biyo ta kanka. Idan ka ba da abu dole ka bi sawu ka bibiya abin ya faru. In aka kama wani da abin da bai dace ba, yanzu dai maganar da muke in ba sa'a ba wannan ihu ne bayan hari. An riga da an cuce mu, an zalunce mu, yanzu ne aka fitar da rahoton. Kuɗi ne masu yawa wanda wallahi ko da kaso 10 zuwa 20 zuwa 30 aka ba wa arewaci, na rantse muku da Allah, talaucin da yanzu muke fama da shi a arewacin wallahi ba za mu yi fama da shi ba. Amma an zo an yi haka, an yi haka, an yi haka, sai yanzu tayar ta fashe. Kuma banza a banza, wai nasara ya zagi zagi, ba abin da zai faru, ba abin da za su yi. Amma haƙƙi ne idan mun gano ba daidai ba, wallahi dole ne mu gaya muku. Kamar yadda in kun yi ba daidai ba muke ce muku haramun ne, ku ji tsoron Allah. Kamar yadda in za ku yi wa gwamnati bore muna cewa ba daidai ba ne, ba a yi wa gwamnati bore a aƙidar addinin musulunci, ba a yin fito na fito da gwamnati. To haka kuma haƙƙi ne idan ta yi ba daidai ba mu zo mu gaya muku ta yi ba daidai ba kuma an zalunce ku. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, sai ya ce wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An yi izini ga waɗanda aka zalunta cewa su fito su nemi haƙƙinsu su kare kansu, domin Allah mai taimakonsu ne, mai iko ne akan taimakonsu. Kuma ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulima. Allah baya son a dinga bayyana miyagun maganganu idan ba ga wanda aka zalunce shi ba. Wanda aka zalunta an ba shi dama ya faɗi albarkacin bakinsa cewa an zalunce shi. Saboda haka muna faɗa da babban murya cewa ba mu yadda da wannan rahoto ya wuce a banza ba. An zalunci arewaci, an zalunci jihohinmu na North East, an zalunci jihohinmu na arewa, an zalunci al'ummar mu ta musulmi. Wallahi wallahi ko a lahira ba za mu yafe ba. Muna da haƙƙi, muna da haƙƙi. To daga ƙarshe sai akwai banki na Central Bank. Ita kuma Central Bank ita ce tukullumar, kamar ka ce baitul malin ƙasa. Ai duk musulmi ya san akwai abin da ake kira da baitul mali ko? To Central Bank kamar baitul mali ne. Kuma duk inda baitul mali take ba na wane ko na wane ba ne, na ƙasa ne gaba ɗaya. Amma wallahi da zaka je neman wani abu yanzu a Central Bank a matsayin ka na ɗan ƙasa, ka cika duk wata ƙa'ida, ka ga yadda za a dinga wulaƙanta ka kafin a samar ma da ita. Ka ga yadda za a dinga wasan kura da kai kafin a yi maka ita, ba don ko ba saboda ka yi laifi ka zama musulmi, saboda ka yi laifi ka fito a arewacin Najeriya. Baitul mali sunanta da Hausa yadda za ka fi fahimta. Ba dukiyar shugaban ƙasa ba ne, ba dukiyar gwamnoni ba ce, ba ta sanatoci ba ce, ba ta 'yan majalisar jiha ba ne da na tarayya, ba ta ministoci ba ce, ba ta kowa ba ce. Ni da nake kan mimbarin nan ina da haƙƙi a Central Bank, kai da kake sauraro na kana da haƙƙi. Kuma ita wannan bankin ita ne mai controlling duk bankuna da abin da duk ta ba su aje a yi, ta bibi me yake faruwa. Ita take da haƙƙi na ta yadda banki kaza ya buɗu ko kuma a rufe shi idan yayi ba daidai ba. Ita ne mai wannan haƙoƙin gaba ɗaya, da sauransu da sauransu, wanda babu lokaci da za mu bayyano su gaba ɗaya. Duk wani abin da zai fito daga ita yake fitowa zuwa sauran bankuna, sannan a ba da odar cewa a yi kaza ko kar a yi kaza. To sai ba da shawarwari, ya ce me mafita dangane da wannan. Na farko, daga cikin illar da ta haifar mana wajen amfanuwa da irin wannan abun, mu musulmi muna da aƙida na cewa cin riba haramun ne, kuma galibin waɗannan bankuna sun ginu akan me? Akan riba. Waɗannan kuɗaɗe da ake ba da su ana ba da su ne da kuɗin ruwa. To akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko, wajibi ne akan manya-manyan malaman, musamman masana dangane da harkar tattalin arziki na musulunci. Wato ina nufin waɗanda suke masu ilimi akan Islamic Bank and Finance, da su fito da wata dabara da hikima wajen su ja hankalin gwamnati cewa mu musulmi 'yan arewacin Najeriya muna da haƙƙi mu amfana da dukiyar ƙasa da dukiyar gwamnati ta hanyar ba mu aro ko ba mu bashi mu je mu kasuwanci. Amma abin da yake raunana zukatan wasu daga cikinmu, ba sa shiga, ba su ma san me ke faruwa ba, shine tunanin idan sun ji za a ba su wannan kuɗin da wannan ruwa ɗin.
Na rantse muku da Allah, da yawa daga cikin waɗanda suke tsoron ko kuma suka ƙi amfana da wannan abun, da yawa akwai masu wannan tunanin. To kuma wannan tunanin ba ƙaramin kassara mu yayi ba. A ƙa'idar musulunci akwai irtikabu a khafi dararaini, aikata ɗaya daga cikin miyagun ayyuka guda biyu wanda ya fi sauƙi. Yanzu don Allah in tambaye ku, da ya zamto mun karɓi wannan basussuka da ake bayarwa a gwamnatance, duk da cewa akwai ruwa a ciki, amma fa zai ƙarfafa mana tattalin arziki. Za mu yi ƙoƙari mu inganta addininmu da al'ummarmu, za mu gina yankunanmu, ɓangarorinmu na al'umma da jihohinmu za su ƙarfafa, arzikinsu zai bunƙasa, ‘yan kasuwarmu za su samu yadda ya kamata, masu ƙananan masana'antu za su samu jari. Da mu yi haka tare da cewa akwai riba, da mu bari wasu arna waɗanda ba sa ƙaunar yankinmu da addininmu da al'ummarmu su su karɓa, dama su ba ruwansu da halal da haram, su je su yi ƙarfi, kuma mun tabbatar da cewa ƙarfin da suke yi suna dirmike mu a wannan ƙasar. Haka ne ko ba haka ba? Don Allah jama'a, da mu karɓa mu ma mu ƙarfafa, tare da cewa muna da uzuri, tun da ƙasa ce ba kan musulunci take gudana ba. Muna da uzurin da ya sa muka karɓa, da mu basu su karɓe su yi ƙarfi su turmushe mu da mu da 'ya'yanmu da matanmu. Don Allah, wanne ne ya fi sauƙin zunubi jama'a? Karɓa shi ne ya fi sauƙi. Kuma ka sani, idan ma baka karɓar wannan bashin, kana yi tsakaninka da ɗan kasuwa ɗan uwanka, za ka iya zuwa ku yi kasuwa kuma riba ta shiga ciki, ko ba a yi? Inda gaske ne, ka hana kanka faruwar wancan mana. Tsakaninka da ɗan kasuwa ɗan uwanka za ku iya yin kasuwanci ku ci ribar da ka guje ta a can. Kuma nan gaba za a dawo, wallahi tallahi kuɗi tsaba su za su daina yawo a hannun mutane sai dai akan iska. Yanzu bari mu ji, akwai wanda ya isa ya tafi aikin hajji ba tare da ya yi mu'amala da banki ba? Babu shi wallahi. To wannan aikin hajjin da zaka tafi, kaga dai ibada ce, na rantse maka da Allah kuɗin ruwa ya shiga ciki, babu yadda ka iya wallahi. Riba ta mu'amalanci banki kuma haƙƙin riba ya shiga ciki, babu yadda za ka yi. To ƙa'ida yana da kyau idan mun zo mu dinga balansin al'amura, muna kallon su ta fuskar addini. Bai kamata a dinga firgita mutane ana nuna musu muna da imani da yaƙinin cewa riba haramun ce, ba wanda yake musun wannan. Akwai hadisai masu firgitarwa da razanarwa, amma kuma ba zai yiwu a dalilin ta mu bari a dinga cutar da mu, mu kasa neman dabara da mu za mu amfana da abin da wasu mu suke amfanuwa da shi ba. Wannan shine abu na farko wanda ya kamata mutane su gane. Abu na biyu na ƙarshe a gurguje, lokaci ya tafi, ku yi haƙuri jama'a. Abu na biyu na ƙarshe a gurguje, wajibi ne malamanmu da suka san wannan harkar. Allah ya saka wa Dr. Bashir Aliyu Umar. Dr. Bashir Aliyu Umar ba ƙaramin aiki yake yi ba da shi da wasu malamanmu wajen ganin cewa an faɗakar da gwamnati ta fito mana da tsari, domin yawan da muke da shi a Najeriya, na rantse muku da Allah, mun fi ƙarfin a ce ana amfana da wani abu ba akan tsarinmu na addini ba. Wallahi mun fi ƙarfin haka. Ka duba da Ingila, musulman da suke Ingila ba su kai kaso 25 ko 30 ko 40 na ƙasar ba, amma musulman suka haɗa kai suka ce su ba za su ƙara karɓar bashi a gwamnatance ba. Gwamnati ta sa aka neme su. Me dalili? Suka ce bashin da ake barawa a gwamnatance ya saba wa ƙa'idar addininmu, domin kuna ba da hi da ruwa, ko mu haramun ne mu ci bashi da ruwa a ciki. Sai gwamnatin ta ce to ku je ku samu malamanku, a matsayinku na 'yan ƙasa kuna biyan haraji, ana amfana da ku, duk wata doka ta ƙasa kuna bi, bai kamata a ce a fitar da wani amfani da wani ɗan ƙasa zai ci wanda babu ku a ciki ba. Dole ne a baku haƙƙinku. Don haka ku je ku samu malamanku su rubuto wa gwamnati ƙa'idar yadda addininku ya tsara ku ci bashi a gwamnati. Mu kuma mun muku alkawari za mu tabbatar muku za mu baku bashi akan wannan ƙa'idar. Aka samu masana daga cikin malamai Turawa malam suka zauna suka rubuta wa gwamnati kan cewa ga abin da addininsu ya tsara musu su karɓi bashi. Gwamnatin Ingila ta zauna ta karanta wannan abu, ta ce to ai ba ma su musulmi ba, su kansu ƙasar inda za su bi wannan tsarin wajen rabawa 'yan uwansu bashi, da tuni tattalin arzikinsu ya harba sama gaba ɗaya. Don haka an aka bugawa abin su tam, aka ce an ba da dama kowa ya zo a bashi bashi a wannan ka'idar. Jama'a, idan Ingila, ƙasar arna, ƙasar kafirai, Za ta tsaya ta ba wa al'ummar musulmin da ke ƙasar haƙƙinsu akan addininsu. A wanne dalili ne mu a Najeriya ba za a samu wanda za su tashi tsaye a zukatan al'umma su dinga zuwa suna amfana da wannan? Daga ƙarshe, manya-manyanmu daga cikin sanatoci da 'yan majalisa da ministoci da manya-manyan abin alheri za mu yaba ma. Muna yi wa Sanata Ali Ndume addu'a, Allah ya ƙara masa imani da ɗaukaka. Irin wannan sanatan muke buƙata, wanda za mu ji ya fito ya ƙalubalanci wannan rashin adalci da aka yi mana a ƙasar nan. Na rantse muku da Allah, wannan ɗaya ne daga cikin ɗarin dirmiƙen ɗin da ake mana a ƙasar nan wanda baya bayyana. Munafukai sun san ana mana wannan abun, amma ba sa iya fitowa suna faɗa, ba sa iya adiresin gwamnati akan irin waɗannan abubuwan. Saboda haka ba za mu bari ba, kuma muna nan muna addu'a Allah ya ci gaba da tona asirin irin waɗannan dirmiƙen ɗin da ake.
Allah ya saka malam da alkhairi. Ba shakka malamai suna da yanci su faɗi duk abin da kowa yake faɗi a matsayinsa na ɗan ƙasa, kuma suna da yancin su shiga siyasa, su shiga gwamnati. Rashin shigar malamai ma gwamnati ɗin a wajen Allah zai iya zama laifi a irin wannan yanayin da muke ciki, domin shugabanci yana cikin gwamnati, yana cikin siyasa. Kuma addinin Musulunci ya zo da biyayya ga shugabanni da shiga tsari na shugabanci, domin addini ba zai yi ba sai da shugabanci da tafiya akan tsari na shugabanci. Sawa'un wannan tsarin na Musulunci ne shi aka fi so, in ma ko ba na Musulunci ba ne, ba a yadda musulmai su ce tunda ba na Musulunci ba ne bari su naɗe hannayensu su maida baya, suna ji suna gani a naɗa musu gwamnoni da shugabannin ƙasa waɗanda ba musulmai ba, ciyamomi da kansiloli, duk wani mukami na shugabanci da ya shafi ƙasa ya zama a hannun waɗanda ba musulmai yake ba. Suna ji suna gani ya zama ba su da wani wakilci, a cutar da addininsu, a gina cocina a birane da ƙauyuka, a hana su gina makarantu saboda ba su da ƙarfi, ba su da soja, ba su da ɗan sanda, ba su da kotu, ba su da alƙali. Musulunci ba zai lamunci wannan ba. In son samun mu ne, gaba ɗaya Najeriya gaba ɗayanta ya zama da cewa shugabanninta musulmai ne muna so, kamar da su ma Kiristoci in son samun su ne a ce kowa a gwamnati Kirista ne, haka suke so, domin kowa kansa yake so. To ba mu lazumta cewa sai an yi hakan ba, amma a cakuɗa su yi mu yi, amma a ce mu ba za mu yi ba, ba mu yadda ba. Yanda su a ɓangaren su ba su soki malaman su da suka shiga siyasa, babu wani dalili da zai sa mu a ɓangaren mu malami ya shiga siyasa domin ciyar da addini gaba, wani ya zo ya riƙa su kasa. Allah ya sa mu dace.